Ambassador Sheikh Sanusi Abubakar daga Yamai, Allah Ta'ala ya saka maka da alkhairi. Tunda na jera matasa har guda biyu, ga dattawanmu na zaune, shugabanni, bari in yi amfani da wannan dama in kira mai wa'azinmu na gaba, shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Kebbi, Sheikh Aliyu Abdullahi Bunza, tare da Sheikh Aliyu Bunza, tare da Sheikh, akwai ɗaya daga cikin alaramominmu na wannan ƙungiya mai albarka, Alaramma Tukur Jakada, shugaban majalisa alaramomi na Abuja. Alaramma Tukur Jakada, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin shigowar Sheikh Aliyu Ladda. Alaramma Tukur Jakada, mintocin da kuke da su ba su da yawa, ka matso ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، yawa tarihar musulmi masu albarka da Allah ya haɗa mu wannan babban ɗakin taro na ƙasa a hedikwatar ƙasa mai albarka Najeriya, cikin wannan daren mai albarka, daren Alhamis, tun daga jagororinmu na addini da dukkan manya-manyan malumanmu da suka taho daga sauran ƙasashe da al'umman musulmi baki ɗaya, ina gabatar da gaisuwar Islama zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala Bisa ga tunanin da Allah ya sanya ma shugaban wannan ƙungiya mai albarka cikin irin wannan lokacin neman al'ummar yankunan Afirka su haɗu Najeriya a tattauna akan samar da aminci da zama lahiya tsakanin al'ummomi. Wannan ba ƙaramin muwafaka ta ba Allah ya ma mai girma shugaban ƙungiya Sheikh Abdallah Bala Lau, Allah ya ƙara masa muwafaka da shi da sauran jagororinmu na musulunci baki ɗaya. Muna godiya wa Allah da Allah ya ba mu mai irin wannan tunanin na ɗabbaka Alƙur'ani. Don wannan taruwar a tattauna na gabas da na yamma, na kudu da na arewa, to fa ba fa shi ya fara cewa ai haka ba. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi kira zuwa ga haɗa kai saboda a samu mahita ga dukkan al'amari. Allah ya ce wa'tasimu bi hablillah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Ubangiji Maɗaukakin Sarki subhanahu wa ta'ala ya ce, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu akan igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce addinin musulunci. Wannan ba ahli sunna da ya kira ba, duniyar ɗan adam ya kira zuwa ga haɗa kai ga igiyar musulunci. Igiyar Allah ita ce addini, Ƙur'ani da sunna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim yake cewa, inna Allah yarda lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kaga nan Allah ne ya yi kira, kuma manzonsa ya fassara mana cewa Allah yana yarda mana lokacin da muke bisa ga halaye uku. An ta'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Inda muka haɗu dukkan mu ga igiyar Allah Maɗaukakin Sarki, muka yadda saɓanin launin fata, yare, bambancin ƙasa, bambancin mazauni, bambancin sana'a, muka haɗa kanmu a ƙarƙashin addini Allah, Allah yana yarda da mu. Sannan Allah yana yarda mu kaɗaita shi da ibada. Na uku, an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Allah yana yarda da ku inda kuka zama masu nasiha ga waɗanda suka jibanci al'amarin ku, jagorori. Don haka nan, duk da waɗanga abubuwan Allah yana son mu da su, ‘yan uwa, ina jan hankalinmu ga bauta Allah shi kaɗai, saboda don wannan wazifar aka halicce mu. Na biyu, mu haɗa kai ga addinin musulunci, mu bar la'akari da bambancin yanki, da bambancin ƙasa, da bambancin launin fata, mu haɗa kai akan addinin Allah. Na uku, mu girmama jagoranci. Girmama jagoranci yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake zama sanadiyar yarda da bayinsa. Ya ce kuma wa yakrahu lakum salasan. Allah kan haka yana ƙyamarku da abu uku. Yana ƙyamarku da mi? Da abubuwa uku. Yakrahu lakum qila wa qala. Allah yana ƙyamarku da maganganu an yi an ce waɗanda ba su da gaskiya, waɗanda ke tayar da fitintinu a tsakanin al'umma. Wa kasaratu su'al, da yawan tambayoyi na ta'annuti, wa ida'atul mal, da tozartar da dukiya ba bisa ga hanyoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shari'anta ba. Don haka, mai girma shugaban ƙungiya, ka kira mu bisa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake son Al'ummar duniya su kasance a kansa. Allah ya saka maka da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon ɗabbaka wannan. Wannan lokacin yan uwa an kira ne saboda a samu salama da aminci da kwanciyar hankali. To wannan kuma abin ga hannun Allah yake. Abin da a wajibi mu koma ga Allah kenan. A cikin Alkur'ani mai girma, a Suratul Arafi, Allah ya ce: "Wa ma arsalna min nabiyyin."
وما أرسلنا من نبي إلا أخذنا أهلها. وما أرسلنا من نبي إلا
wala rasulin.
وما أرسلنا من نبي ولا رسول إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Ubangiji madaukakin sarki cikin wannan
في قرية.
Wa ma arsalna fi qaryatin.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء.
Na'am.
إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Na'am. Juzita khairan wa baraka laka aidan. Allah ya ce: "Wa ma arsalna fi qaryatin", ba mu taba aiko cikin wani alƙarya ba daga cikin alƙaryun duniya, min nabiyyin, na wani ba annabe daga cikin annabawa. Allah ya ce: "Illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i", face mun kama mutanen garuruwan nan ko garin nan da cututtuka da wahalhalu daban-daban daban-daban daban. Menene hikimar yin haka? La'allahum yaddarra'un, saboda su kaskantar da kai ga Allah, su koma ga Allah, Allah maɗaukakin sarki hishe su cikin waɗannan matsaloli. Wadda aya ta yi kama da wadda a cikin Suratul Luqman inda Allah ya ce, ko kuma Suratul Rum, zuhar al-fasadu fil bar.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce: "Zuhar al-fasadu fil barri wal bahr", wahalhalu da fitintinu za su bayyana tudu da rahi, ma'ana ga mazauna rafuka da mazauna tudanni. Duk da duniya kala biyu take, an ce wurin da ruwa ya mamaye shine mafi yawa daga wurin da tudanni da tsaununuka suka mamaye. Akwai waɗanda an mazauna yankunan ruwa, akwai waɗanda an mazauna yankunan tudanni. Allah maɗaukin sarki ya ce to za a samu wani lokaci ɓanna ta bayyana tudu da rahi. Amma menene sanadiya? Bima kasabat aidin nas, sanadiya abin da hannayen mutane suka aikata na laifuka. Allah ya ce sanadiyar haka ya ɗanɗana musu kuɗa la'allahum, saboda su dawo ma Allah. Don haka nan yan uwa, duk da Allah al'adarsa ne wani lokaci yakan jarraba mutane da wahala, to abin da zan ce muna abin da Musa ya ce ma mutane na yi. Wa qala ya qaumi.
وقال موسى وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana, Annabi Musa ya ce: "Ya ƙaumi, ya ku mutane na, in kuntum amantum billahi, in kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, bisa ga Allah ku dogara, matuƙar kuna nan musulmai." Don haka nan matsaloli in suka faru, babban mahita shine a koma ma Allah. Kuma a wata aya da yake ce musu ku yi haƙuri, aƙiba ta ƙarshe tana nan ga waɗanda suke masu taƙawa, masu jin addini.
وقال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Na'am.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Nan kuma duka jawabi ne don a gwada muna kamar yadda aka ce wance wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Kenan al'adar duniya ta matsaloli ba su karewa kuma ba su dawwama. Ba su karewa, yan uwa, kuma ba su dawwama. Kuma kada ku manta, muna kusan gangan kiyama. Duk inda kiyama take, ba ta da mabayyanin lokaci ga kowanmu, ɓoye take kamar yadda Allah ya ɓoye. Amma kuma maganganun manzon Allah suna nuna duk inda kiyama take laɓe ɗaya take. To a lokacin kuma kiyama ta yi kusa, lalle akwai fitintinu kamar yadda hadisai cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Fitani, da cikin Sahihu Muslim suka ba da bayani. Don haka abin da a wajibin mu, mu kyautata aƙidan mu, mu kyautata ibadan mu, mu kyautata mu'amalar mu, saboda in mutuwa ta sami mutum, ta same shi yana da cikakken halayya kyakkyawa tsakaninsa da Ubangiji da waɗanda aka shi tare da su. Don haka yan uwa, wasbiru, ku yi haƙuri. Aƙiba da ake gode ma tana nan ga suwa? Tana nan ga mutanen kirki. Don haka in muka sa kirki, ƙa'ida ne ga ƙasa, Allah yana gadar da ita ga mutanen kirki. In muka lazimci kirki, duk da muka ga matsala, duk da muka ga wato mishkiloli, to Allah ya faɗi: wala katabna fi zaburi min ba'dil ardi anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Don haka mu kyautata, mu gyara alaƙoƙinmu, mu gyara ibadojinmu, mu gyara aƙidanmu tsakaninmu da Allah. Insha Allah muna ganin mahita daga Allah, kuma jiranta akai shi kullun jira akai. Ba ka yanke ma Allah lokacin da kake son kai ta, amma dudduwa za ka yi ta yi, kai ta roƙon Allah, saboda wannan abin ibada ce. Don haka yan uwa, an gwada min lokaci yayi, ina godiya ga wannan mutuntawa. Wannan majalisin ba irin namuna ba, amma dai la'akari da mun hito daga wani yanki can na ƙarshen Najeriya, aka ga ya kamata a mutunta mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wannan ƙungiya albarka. Yan uwa da suka zo daga gurare daban-daban, mun yi farin cikin haɗuwa da ku cikin wannan tarayya, kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shugaba Sheikh Aliyu Ladda Bunza, Allah ya saka da alkhairi. Ina nan na ga shigo wasu daga cikin shugabanninmu na jihohi. Na hango shugaban jihar Adamawa, jihar shugaba Abdullahi Bala Lau. Na hango Alhaji Sahabu.